أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ya yi mana. Ya Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin iblali sihiri, wato maganin warware sihiri. Komin ƙarfin sihirin kuma komin dadewa sihirin a jikinka, insha Allah sai ya warware. Allah ban ya samu dace. In dai ya kasance an yi maka sihiri, wannan sihirin yana an rufe maka hanyoyi ko an rufe taurarinka, ka kasa samun ci gaba a rayuwa, al'amuranka ka daina gane masa, ka rasa yadda za ka yi, insha Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Insha Allah komai girman sihirin da aka yi maka sai ya warware, kuma komin daidaiwar sihirin a jikinka sai ya warware bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ban ya samu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarka yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yi wannan shirin shine kamar haka. Wannan sirrin shi ma na sirrin wa qadimna ila ma amilu, ina ga mun taba mun ba da irin wannan sirrin ana da yawa, amma kowannen su daban-daban ne. Wannan ka je ka yi wannan ma. Na'am, wato ana rubuta wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu habaha mansuran. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu habaha mansuran, ana rubuta 1111, 1111, 1111 shine ake rubutawa. Idan aka gama rubutun, sannan sai a nema ɗanyen nama, jan naman sa'a, a nema jan nama na sa'a, sannan sai a yanka shi gida 41. Sannan sai a kara samu allurai, allura makafi, manya-manyan allurorin nan, shi ma ka same shi 41, yankan nama 41. Sannan sai a samu wannan abun nan, wannan allurai makafi, sai shi ma a samu guda 41. Sannan sai a samu bakar haska, irin haska na wanzamin nan, sai amma ya zama baki, shine za a samu. Idan aka samu waɗannan abubuwa, sai a wannan naman sai a soka wannan allurai a jiki kowane nama, sai a soka allura guda ɗaya, a soka allura guda ɗaya, sannan sai a zuba shi a cikin tukunya. Wannan hasken da aka samu, bakin hasken da aka samu, shi ma sai a jefa shi a ciki. Idan aka jefa shi a ciki, sannan sai ka zuba wannan rubutun da aka yi maka, sai ka zuba shi a kai. Bayan ka wanke rubutun, sai ka zuba shi a cikin tukunya, amma ana so ka dafa shi da tukunyan kasa. Sai a kai shi kan wuta, sai a yi ta narke mashi wuta, sai ya dafu sosai har ya kasance ruwan ya kasa, amma za ka sa gishiri, afuwa, za ka sa gishiri kaɗan a ciki kuma da manja kaɗan. Na'am, sai ka yi ta narke masa wuta har ruwan ya kasance ya koma ya rage kaɗan. Na'am, idan aka gama, sai ka soke shi akan wani abu. Idan ya dan huce, sai ka je ka yi alwala, sai ka yi addu'a akan duk wani sihiri da yake jikinka. Ya Allah, duk inda suka yi maka binne-binne, ya Allah ya karye shi, komin girmansa, komin tasirinsa. Sai ka yi addu'a Allah Ubangiji ya karya shi. Idan ka gama, sai ka dinga cire naman kana ci, sai ka cinye. Idan ka gama cinye, sai ka sha romon. Wannan alluran sai ka tattare su wajen tsinin yana kallon waje ɗaya, sai ka ji ka binne shi a ƙasa, ka ji ka binne shi. Wannan haskar za ka iya kara ɓoye shi, ka karya yi amfani da shi a wata rana. Ina fata an gane. Allah Ubangiji ya samu dace. Wannan ibdali sihiri ne na garari. In dai kana fama da sihiri a jikinka, ka yi wasu ka yi amfani da maganin karya sihiri, sai a ta gaya maka har yanzu sihiri bai gama karyewa ba, da Allah ka yi wannan. Kuma ga shi zai ƙara yi maka dafa'i, zai karya duk wani sihiri. Musamman in duk sihiri ya yi wa a jikinka, ka yi ƙoƙari ka maimaita shi kamar sau uku haka, insha Allah duk sai ya warware bi iznillahi ta'ala. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa sun amfana da wannan sirrin nan mai albarka. Allah ban ya samu dace. Jama'a, da Allah a dinga yi mana liking kuma ana yi mana sharing, domin wannan sharing idan kuna yin sa shine zai kai ga wasu mutane inda suke da buƙata su ma su samu su yi amfani da shi. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara, ya karɓa ibadunmu dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.